الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayenmu mata, barkanmu da asubahi, barkanmu da sake kasancewa a yau 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 hijira nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 3 ga watan 3 shekara ta 2025 a lissafin Turawa. Za mu ci gaba da karatunmu na mata da muka saba muna gabatarwa a yau cikin taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan masallaci na Masjidul Ansar, Kumo, Akko Local Government.
Idan ka hau ta baka wuri ka hau sama falon nan can wajen ƙofa za ka su da yawa sun fi 100 ɗibo kamar 30 irin yadda muka raba jiya.
Jiya idan za ku iya tunawa, mun tattauna akan abin da ya shafi kulawa da hakkin iyaye a rayuwar musulmi, hakkin iyaye akan 'ya'yansu. Me yasa muka zaɓi wannan maudu'i? Saboda ko mata ne, ku ne masu naƙuda, ku ne masu ɗaukan ciki, ku ne masu renon ciki, ku ne masu shayarwa, ku ne masu goyo, ku ne masu abubuwa dai gashi nan na wahala akan 'ya'yanku. To amma yau zamani al'amura sun canja, an wayi gari wasu daga cikin 'ya'yan ba sa bin iyayensu. Wani abun bayi da daɗi ƙwarai, ka haifi ɗa ka yi wahala a kan shi, kuma a zo a wayi gari ɗan da ka haifa ya zama shine zai cusa maka baƙin ciki da ɓacin rai. Dole ne malamai su dage da wa'azi, su dage da karantarwa, su ci gaba da faɗakar da mutane wannan maudu'i na bin iyaye. Dole ne ‘ya'ya ya kamata su sani dole ne su bi iyayensu, ba alfarma ba ne. Kuma ba a shiga aljanna, ba a shiga aljanna in ba a bi iyaye ba. Ina gaya miki ki sani, wannan tsohuwar taki da kika rena ta, wannan tsohon naki da kika rena shi, kika saba musu, kike musu taurin kai, to duk sallarki, duk ibadarki, duk abin da mutum yake yi musulmi, in dai ya zama yana cutar da iyayensa, to bai zai fa samu rahamar Allah ba. Magana ce mai nauyi, magana ce babba. ‘Ya'ya a gaya musu da manyansu da ƙananansu su sani cewa haihuwa ba wasa ba ce. Kuma lallai dole ne mu bi iyayenmu, mu kyautata musu, mu faranta musu. Jiya na ba da misali na annabawa manya-manyan bayan Allah, su kansu Allah ya yabe suna bin iyayensu. To idan annabi kansa yana bin iyaye, to akwai wani wanda yake yana da girman da ba zai bi iyaye ba? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mahaifiyarsa ta rasu yana ɗan ƙarami, amma saboda son iyaye da bin iyaye har kabarinta yake zuwa. Kabari ya nemi ya je kabarinta, ya ga kabarin kawai a ce wannan mahaifiyarsa ne. Shi ya tashi maraya ne, bai san uwarsa ba, bai san uba ba. Haka aka ci gaba da rayuwar.
Aka yi ta haƙuri. Akwai hadisai ingantattu da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisin farko, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya yarda da shi, ya ce sa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama ayyul a'mali ahabbu ila Allah. Ibn Mas'ud ya ce wata rana tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam wani aiki ne fi soyuwa zuwa ga Allah, wani aiki ne Allah ya fi so a yi. In ga wannan abu ne mai kyau ki ji shi, me Allah ya fi so a yi. A riƙe hadisin waye? Hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya tambayi annabi wani aiki ne Allah ya fi so a yi shi. Wanda Allah ya ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokaci. Kina sallah akan lokaci? Ko kina hada sallah biyu? Ko kina hada sallah uku? Ko baki ma damu da sallar ba? Ko kina ƙaryar al'ada? Yau mata saboda lalacewa har ƙaryar da'awar al'ada suke don suka su yi sallah. Ƙarya, mutum ya yi ƙarya ya ce na al'ada, so ba yanda mijinta zai yi da ita, dole ya ƙyale ta. A makarantun boko ya bayyana yau, makarantun kwana, makarantun sakandare wanda ake kaiwa lokacin azahar ko la'asar, malamai suna kuka da yawa wasu 'yan mata ba sa sallah, sai bautar boko kawai. Kin yi asara, kina karatun boko ba kya sallah, kin lalace. To abin da Allah yake so a duniya a yi sallah akan lokaci. Haka kawai mutum ya bar sallah ta wuce lokacinta, yana gani har sai lokacinta ya fita, wannan Allah baya son haka. Ibn Mas'ud ya daɗa tambayan annabi, ya ce to bayan wannan fa me Allah ya fi so? Sai manzo Allah ya ce shi birrul walidai, biyayya ga iyaye, biyayya ga iyaye. Dai mata ba abin da za ku yi wa Allah sai dai godiya. Duk wani gata na abiku an yi tanadi, an ce abiku a yi muku da'a, saboda wallahi mace tana cikin wahala. In na ga mace ƙarama, in na tuna za ta yi aure, ta shiga gidan miji, ta zo ta ɗauki cikin nan, yanda dai mata dai suke ba mu labarin yanda ake haihuwan nan, ko akuya ce kaga tana haihuwa ka tausaya mata. Akuya fa ta zo tana haihuwa tana kuka tana akuya ba. Tinkiya tana kuka tana me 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 tana haihuwa, labarin ba daɗi, abun ba kyan gani. To ballantana ɗan adam, wani jaririn in kika ga ya fito yadda kika san kazar gidan gona aka bashi ya ci, ƙato ƙul yake fitowa. Kiga wannan ya fito daga jikin mace, ai ta wahala. Shi yasa wata aka ce wai ta zo haihuwa wai ta yi kashi, ta yi fitsari, na ce laifi ta yi? Wallahi ba wani laifi, ki kashin ki ba wani damuwa. Ta ce ni na san ma na yi, ta ce tuntuni na sake shi, ɓurr ta zuba shi gaba ɗaya kawai. Ina ruwan rakacam kenan. Ta da ku numfashin ne, nishin ne ya yi yawa, ashe da ɗan sauran kashi daman ba a gama shi ba. Ta zube musu shi. Ta ce wa yake wani maganar kashi an zo haihuwa? Kai Allah muku albarka, wallahi kuna ƙoƙari. Ni shi yasa nake mamakin wai namiji, wai namiji wai ya ce wai shine jarumi, wai ba mace ba. Yau ai mace ita ce jaruma. In wani namiji ya ce shi jarumi ne, ku ce masa da Allah a bashi haihuwa ƙwaya ɗaya ya fara gwadawa. Allahu akbar. Wani ya ce yau ai malam ban ma san cewa mace jaruma ba ce ba, sai wata rana da wani basir ya kama ni, wani kashi ya kama ni mai tauri ƙato, nai nai ya fito abu ya gagara, sai ga mutum ya fara ihu yana a bani basilin in goga. Ya ce haka mata, wallahi ya ce ya zo ya bayan gida abu ya gagara, gashi ya matse shi, ya yi nishin duniya, duburan nan sai farkewa take tana tsagewa.
Mutumin ki ya ki fitowa. Ya ce ashe haka mata suke wahala. Matarsa ta ce to wannan ai ba ma kashi ai ba wani abu ba ne ba. Yayyayi ya fita sai da dabaru, ya miƙe ya tashi ya dawo. Ai mata suna ƙoƙari wallahi. Kar wani namiji ya sake cewa wai shi jarumi ne a gaban mace. Yawwa, ga jarumai na masu haihuwa, an gaishe ku, Allah muku albarka. Eh, Allah muku albarka, kuna ƙoƙari. A hakan wai mutum zai zo kina wannan wahalan, wai kuma kuna rikici da shi akan kuɗin cefane. Fi sabilillahi. Ko wai bayan kin gama wannan haihuwa, ɗan kajin da za a siyo miki da nama da za a kawo miki, dan ki dan gwangwaje, abu ya gagara. Wata ta ce yanzu in gama wannan wahalar, in zubar da jini, in fito da ɗa, in yi kaza kaza, kajin nan ba za a kawo min su, abu naman da zan shakata ba za a kawo ba. Namiji yana ta wani abin nan. Allah ba mu ikon kyautata wa matanmu, su kuma Allah ba su ikon biyayya. Wannan wahala haihuwa da kuke yi, Allah ba ku lada. Yasa duk macen da ta mutu tana naƙuda aka ce aljanna insha Allah. Allah ya mana afuwa. To abda manzo Allah ya ce birrul walidain, abi iyaye. Abu na biyu da Allah yake so a duniya shine bin iyaye. Na uku sai Ibn Mas'ud ya ce me? Sai me kuma? Sai annabi ya ce aljihadu fi sabilillah, yin jihadi saboda Allah. Abu guda uku ne Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa a hadisin Bukhari. Abinda Allah ya fi so a duniya guda uku ne. Na farko, yin sallah akan lokaci. Na biyu fa, biyayya ga iyaye. Na uku fa, jihadi. Ashe bin iyaye ba wasa ba ne ta yadda har aka sa shi cikin abin da Allah ya fi so a yi. Wani hadisin ya zo ingantacce daga Abu Huraira. Hadisi na biyu hadisin Abu Huraira, wancan na Ibn Mas'ud. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ku kiyaye, ku kame dangane da matan mutane. Iffu an nisa'in nas ta iffu nisa'ukum. Kuma matanku sai su kiyaye, sai su kame. Yace ku bi iyayenku, kuma ‘ya'yanku za su bi ku. Wannan hadisi Imam al-Hakim ne ya ruwaito shi cewa idan ka bi iyayenka to kai ma fa naka ‘ya'yan za su yi maka biyayya. Hadisin Imam al-Hakim ne a cikin al-Mustadrak. Asalin hadisin da'ifi ne. Birru abna'akum tabirrukum, abirru aba'akum tabirrukum abna'akum. Hadisi na da'ifi, amma ya zo ta hanyoyi da yawa ta yadda ya zama hasanun li ghairihi, ya zama hadisi ne hasan li ghairihi. Malaman hadisi sun san wannan. Kuma rayuwa yau da gobe ta tabbatar, wallahi duk wanda ya saba wa iyaye bai bi iyayensa ba, insha Allahu iyayensa ba za su bi shi ba. Ki sani idan dai kin saba wa iyayenki, to ki shirya naƙuda, ki shirya wahala haihuwa, a gaban ki ɗanki zai zo ya keta alfarmaki, ya tozarta ki, ya wulaƙanta ki. Da haka ku sani bin iyaye jari ne kuma alheri ne da kuma za ku girbe shi. A wata riwayar ta Imamu Abu Hurairata, hadisi na uku kenan, riwayar Imamu Muslim, hadisi sahihi. Wata rana manzon Allah yayi wata addu'a mai ban tsoro, yace Allah ya tirsasa hancin mutumi, Allah ya tirsasa hancin mutumin nan, Allah ya tirsasa hancin mutumin nan. Ragima anfuhu, ragima anfuhu, ragima anfuhu. Qalu ya Rasulullah, suka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waye wannan mutumi da ya cancanci wannan mummunan addu'a har sau uku ake maimaitawa? Manzo Allah ce man adraka walidayhi inda al-kibari aw ahadahuma, wanda ya riski iyayensa guda biyu lokacin sun girma, ko kuma ɗaya daga cikinsu, ko baban kaɗai ko maman kaɗai, wanda duk Allah ya ƙaddara masa yana rayuwa da iyayensa su biyu, baba da mama, ko kuma Baba kaɗai ko mama kaɗai, au ahdahuma, kuma ya zo ya zauna ya miƙe kafa bai ta yi musu biyayya da ɗa'a da zai samu aljanna ba, har ya je ya saba musu ya shiga wuta. Wannan mutumi Allah tursasa hancinsa. Ma'ana duk wanda ya rayu da iyayensa, duk wanda ya rayu da iyayensa bai musu biyayya ba har ya zo ya mutu ya shiga wuta, to wannan Allah tozarta shi, Allah tursasa hancinsa. Hadisi na 6675 a cikin Muslim. Abinda hadisin yake nufi, ashe samun iyaye da uwa da uba kuna raye tare da su, wannan ribar ki ce ki samu aljanna ta dalilinsu. Sannan zai iya yiwuwa ki girbar wa kanki wuta ta jahannama ta dalilin saba waɗannan iyayen. Yau abin da yake faruwa, magana ba ta da daɗi, amma wa'azi ne dole mu faɗa, ba za mu ɓoye ba. Ka gama wahala akan ɗa, ko ki gama wahala akan ɗiyarki budurwa, tana da ɗan haskenta da ɗan dama-damanta, Allah ya taimake ta ta samu babbar inuwa, ta je ta auri wani mai ɗan maiƙo-maiƙo. Insha Allah tana shiga gidan miji ana shimfiɗa mata duniya ce ta manta da uwarta da ubanta. Wallahi kin yi asara. Ai idan ma namiji, in ɗa namiji ya manta da ubansa, ya manta da uwarsa, yanzu ke ya kamata daɗin gidan aure ya sa ki manta da iyayenki? Kullum kina yawon umra da aikin hajji, uwarki tana nan bata taɓa zuwa ko airport ba. Allah ya muku duk arziki, ki ci mai kyau, ki sha mai kyau, a gida mai kyau, AC, banka, abubuwan alkhairai, sutura, durowar ki kala kala. Wata wallahi tallahi ita kaɗai tana da falo yafi 10. Na ce 10, ka ce ai ma da wannan kaɗan ne, 10. Ina za ta je da shi kabari? A'a. Wata falanta 5, wata falanta 3. Amma wallahi idan kika je ƙauye, ɗakin uwarta sai an sunkuya ake shiga. Ginin ƙasa ne. A cikin arzikin da kike samu na auren mijinki, alkhairan da kika samu, ake zuwa a kama kafarki mijinki yayi abin alkhairi, ke ba za ki neman wa iyayenki albarka ba, su ma su amfana da dukiyar mijinki? Ko daga aljihunki ba za ki gina wa uwarki gidan zama ba? Wata ɗaliba ta mutum mai kirki ta burge ni, yar wannan jiha ce, ta ce malam na samu aiki mai kauri mai kyau, kuma ina ƙarƙashin miji alhamdulillah cikin yalwa. Ta ce babban abin da na fara yi, na ga cewa zan samu albarka a rayuwata, ta ce guri na samu lafiyayye a garinmu, na gina wa uwata gida na a zo a gani. Wallahi yanzu haka a wayata akwai hoton gidan. Wallahi da na ga wannan gidan, irin yadda aka kashe kuɗi a wannan gidan, irin yadda aka gyalwata wannan gidan, ko namiji ne gina wa kansa wannan gida da 'ya'yansa ya yi ƙoƙari. Na ce wance wannan gidan fa? Ta ce wallahi malam na uwata ce. Kin san da ta zo sai ta yi wa kanta wani ɗan ƙaramin ɗaki a gefe, ta ce wannan kuma nawa ne da in na zo gaishe ta a nan zan kwana. Ɗakin nata ko rabin na uwarta bai kai ba. Yanzu wannan dan Allah an sha wahalar naƙuda? Wannan ba a ba wanda fa ya gina wa uwar, ita ta gina, ta ce a cikin albashina da aikina da abubuwan alheri da nake samu. Ta gina wa uwarta gida. Uwar ta yi kuka, ta yi kuka, ta ce wance kin gama min komai, kin rufa mun asiri, Allah ya rufa miki asiri. Ta ce wance Allah ya raba ki da bakin cikin duniya da lahira. Ta ce wance Allah ya ƙara miki arziki ya ninninka miki. Wance kin cika ya ta ƙwarai. Wannan duk addu'a ce ta uwa. Amma yau abin da ke faruwa, muna cikin gida muna buɗe baki da doya da ƙwai da naman kaza da kaza. Uwarmu tana can a ƙauye tana daka gero da kunu take buɗe baki. Kayanki na sawa kala kala kala, amma mahaifiyarki hijabin arziki da za ta fita ta je unguwa A tamfar kirki da za ta fita cikin 'yan uwa da dangi ba ta da shi. Motoci a gidajen ku barkate, amma mahaifiyarki tana cikin wahala. Wannan waɗannan wani irin 'ya'ya ne waɗannan ake haifa? Idan ɗa namiji ne ka haifa yau, ka gama masa wahala tun daga cikin ciki ake wahala akan ɗa, ba sai na muku bayani ba, ku kun sani. A gama hidima da wahala akan ɗa, amma yana girma da ya gama, ka biya masa kuɗin jami'a, ka yi masa wahala, ka mai da shi cikakken mutum, ka yi masa abubuwa na goma da arziki, namiji kenan, sai ya hango wata 'yar budurwa mai haske sai ce ita yake so. Daga nan zai fara gigita, duk abin da ya samu a kanta zai kashe. Ubansa fa yana cikin wahala, ciwon ƙafa da hawan jini zai kashe shi. Uwarsa fa tana nan a tsugune, tana ta fama da tuwon dawa da miyar kuka. Da ya tashi yin aure, in ya tamfatsa wani uban gida da mota mai tsada, to duk abin da ya samu akan matar da ya aura zai ƙare. Tun azance zai rinka an taya mata kuɗi saboda soyayya. Ka kashe wa yarinyar da kake nema maƙudan kuɗi da ba za ka iya kashe wa iyayenka ba. Muna kallo, muna ji, kina gani, matar ɗanki ta fi ki cin moriyar ɗanki, ko ba haka ba ne? Matar ɗanki ta fi ki cin moriyar ɗanki. A gigice yake, ta daka masa tsawa ta ce ya kawo, ya kawo, ke kuma ki fashe da kuka ki ce a kawo ki taimaka wa dangi da yan uwa, ba zai bayar ba. Wallahi sai mun gyara tarbiyya. Wani ya burge ni, yaronsa yana fara, diyarsa kai tana fara karatu, ta yi karatu, ya kashe mata kuɗi, ta gama, za ta fara, za ta yi aure, an samu miji zai aure, ya kira miji ya ce, kai, wannan ya ta ce na kashe mata kuɗi, ta yi karatu, ta yi ilimi, kuma za ta yi aiki, ba kai za ka je ka cinye albashin nan ba. Akwai ƙannanta guda biyar, ita za ta rinka biya musu kuɗin makaranta, kuɗin magani na uwarta da take siya duk wata ita za ta rinka biya. Sauran abubuwan da suka saura kuma ka je ku kashe kai da ita. Na ce ka burge ni iya burgewa. Tana gidan miji tana aiki, amma tana ɗaukan nauyin ƙannanta. Ya ce in gama miki wahala kina ƙarama, tsufa ya kama ni yanzu na yi ritaya, kin zo kin yi aure, kuɗin albashin da ni na kashe, kuɗin 'ya'yana na biya miki kuɗin makaranta, ki je ki aiki, mijinki ya zo ya cinye kuɗin, ki bar ni da wahala da ƙannanki. Sai kin ɗauki nauyi. Wata yarinya budurwa ta burge ni, muna magana take ce min ai wallahi yanzu haka akwai marayu guda biyu a ƙarƙashinta da kuma ƙanwata. Na ce wa ya ɗora miki wannan? Ta ce ubanta ne. Ƙarama ce yarinya fa, bata yi aure ba, dan aiki ta samu haka. Uban ya ce to maza maza fara ɗaukar nauyi. Mace ce. Ta ce yanzu wannan gaba ɗaya ba babana ne yake biya musu kuɗin makaranta da kuɗin ɗinkin sallah ba, da ɗinkin sallah da school fees dinni nake musu. Wata ɗinki take yi, tela ce, tela ce, ku difa 'ya'yan kirki. Yarinya ce budurwa, tela ce, tana ɗinki, amma ta ɗauke ubanta cefane. Dan Allah bata zama yar arziki ba? To irin waɗannan 'ya'ya su ake so. Dole ne mu dage mu gaya za mu sa 'ya'yanmu su dawo su bi mu su taimaka mana. Haka muke zuwa mu tara a gama wahala akan 'ya'yan nan, ka zo lokacin da ya kamata ka ci moriyarsa, hankalinsa ya bugu, ya yi wani guri can can yake zuwa yana kashe kuɗaɗen. ‘Ya'ya ku bi iyayenku, ‘ya'ya ku taimaka wa iyayenku, ‘ya'ya ku nemi albarka wajen hidima wa iyayenku, ‘ya'ya ku faranta wa iyayenku, ‘ya'ya ku kyautata wa iyayenku. Duka wannan umarni ne na Allah Tabaraka wa ta'ala.
Biyayya ga iyaye da kyautata musu wani abu ne da Allah ya umarni a yi. Ga ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani da Allah ne ya faɗa, ba ni ne na faɗa ba. Duk wannan zaƙin bakin da bayanin da nake muku, Allah ne ya ce a gaya muku. Kuma ni ina tausayin mutumin da yake rayuwa ba da kyakkyawan alaƙa da iyayensa. Aka kawo mun kukan wani cewa da Allah ya mai wa'azi, me laifinsa? Aka ce ya daina kula ubansa. Na ce me ya masa? Aka ce wallahi duniyan nan an yi an yi a gane me uban ya masa, ya ce baya kula ubansa, baya gaishe shi, baya masa magana. Uban ya zo ya same shi, ya ba shi haƙuri sama da ƙasa, ya ce dan Allah wane ka yafe min. Uban fa yake cewa dan ya yafe masa, don Allah mu rinka magana muna gaisa. Dan ya ce a'a. Ko sallama aka zo yi a ƙofar gida aka ce babanka yana nan, ba zai ba da amsa ba. Ya fi ƙarfin ya je ya kira shi. Ga wannan alama ce ta halaka, alama ce ta taɓewa. Masifar ta isa. Gaba kai gaba da iyaye. Akwai yarinyar da uwarta ta nuna ta ce ga ta nan malam ba ƙarya na mata ba, sai ta yi sati 2 bata gaishe ni ba. Budurwa ce, amma kuma da saurayinta ya zo gatse gatse za ta saka raƙaƙe raƙaƙe, za ta ji tana ta rawar jiki a gaban saurayi. Kin kunyata. Irin wannan kamata a samu tsumagiya a zane ta. Ta yi sati 2 3 ba ta kula uwarta, amma saurayi zai zo bini bini za ta ji suna cewa he, ana hira da saurayi, amma fa ba ta magana da uwarta. Wannan waɗannan 'ya'ya ne waɗannan. Wata kuma tana zaune uwar ke wahala, ta surfa ta daka ta gyara, uwa tana kwance, tana kwance, ita yar kai tana kwance, uwa tana kicin. Budurwar yarinya balagaggiya, sai dai a dafa a kai mata har gindin gado, kuma a gama ta ce a zo a ɗauki kwanukan. Ai shakiya ce, ai samun wuri ne ai. Ba za ta yi wa uwarta ba, amma tana gama shekara 18, shekara 20 an yi aurenta, kya je ki yi wa wani ƙato hidima ai. Miji a zo bashi kafino za ki bashi da panadol, sai kin tsuguna, ki ɗan tsuguna ki ce gashi, yayi banza da ke ce ajiye nan. Ki ɗauko abinci ki tsuguna ki ajiye, kina jira ya ci, ko buɗe bai zai ba. Can in ya rena miki hankali, zo ki ɗauke. Kuma haka za ki zo ki ɗauke, ko magana ba ki saki masa ba. Ya dila ki, ya ja ki a ƙar. Sakamakon abin da kika wa iyayen ke girba, kuma Allah ya jarabe ki da san shi. Wata ta bugo waya tana ta shishsheka tana kuka. Na ce in za ki bayani ki bayani. Tana ta kuka, wallahi tallahi mijinta yana wulaƙanta ta, ta rasa me yake mata, ta rasa me yake mata daɗi a duniya. Ita wallahi tallahi ta riga ta sani jarabar sonsa, ai ya san tana mugun sonsa ne. Nace sai ki je ki ta sonsa, da yake ai kwai ne da zaki toya shi ki ci. Tace ya daka, ya zaga, ya zagi iyayenta, ya ki kula ta. Tace ba za ta mun ƙarya ba, ita dai tana son sa. Nace to wace me amfanin ki kira ni a waya? Ba soyayya ba ne? Ki je ki toye ma ba soyayya ba, ki yi toyayya, toyayya ba soyayya ba, ki soye gaba ɗaya saboda son miji. To ni me zan miki? Malam ga lambar wayar saka masa wa'azi. Nace ma'aikacin ki ne ni? In kira shi masa wa'azi akan me? To kya tona in gaya miki, uwarta kuma bata isa ta juya ta ba. Irin wannan misalai suna nan barkatai. Rayuwa tana ta nuna mana abubuwan da ya kamata mu gyara, amma ba ma ganewa, ba ma kulawa, ba ma gyarawa. Ku bi iyayenku, ina maimaita muku, ku kyautata musu. Allah ya yi umarni, wa iz akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah. Allah ya ce wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata Thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum muridun. Ayat suratul Baqara, aya ta 83. Allah ya ce wa bil walidaini ihsana, ku kyautata wa iyaye. A wata ayar a cikin suratul Nisa'i Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Shi ma dai ya ce wa bil walidaini ihsana, a kyautata wa iyaye. Wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Suratul Nisa'i aya ta 36 ita ma ta yi magana akan abi iyaye. Wal ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a. Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Duk wannan wurare ne daban-daban. Iyaye a kyautata musu. Wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqrabu al fawahisha ma zahara minha wa ma batan wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq dhalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun. Suratul Nisa'i aya ta 100, ay suratul An'ami aya ta 151. Ita ma Allah ya ce a kyautata wa iyaye. Wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka. Allah ya ce ka gode mini, ka gode wa iyayenka. Hajiya, baki ji me nake cewa ba? Allah ne ya ce ki gode masa, ki gode wa iyaye. Fi sabilillahi. Amma yau ana gode wa iyayen? Ki zo kina budurwa a ce ƙarshen rayuwarki haka za ku, wai kin je kin ɗauko saurayi, wai akan wannan saurayin wai za ki ci mutuncin uwarki. Wata ta ce min, wallahi tallahi malam, ni sai in shiga duniya. Na ce ayya, ai duniya tana da faɗi, je ki kya dawo. Wai uwarta ta ki ta bata haɗin kai da saurayin da take nema, yake santa, take son shi. Allah ya ce a kyautata musu. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Duk da haka Allah yake cewa in suka ce kai shirka, suka sa ka ka saba Allah, kai shirka da Ubangiji, kada ka musu da'a. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, a kyautatawa iyaye a duniya, a zauna da su zaman lafiya, zaman kyautatawa a duniya. Wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, a cikin suratul Luqman. A wata ayar Allah ya ce wasainal insani biwalidayhi wa wasainal insana a cikin Luqman, wa wasainal insana a cikin suratul Ahqaf. Duka Allah ya ce mun yi wasiya wa dan adam ya fa kyautata wa iyaye. Hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin, a cikin suratul Ahqaf. Allah ya ce iyaye sun ɗauke ki, uwa ta ɗauke ki, uwa ta ɗauke ka, tana cikin wahala, wahala kan wahala, tana cikin kunci, wahalar ɗaukan ciki, wahalar haihuwa, wahalar reno, wahalar shayarwa. A ɗauki ciki, wata tun ranar da ta ɗauki ciki, in dai cikin ya bayyana ta ɗauki ciki, ta daina samun zaman lafiya, sai ta yi wata 9 nan kafin ta haifi wannan ɗa. Ita ce tofe-tofen yawu, ita ce sha'awar abu mai ɗoyi, ita ce kyamar turare. Akwai fa matan da fa saboda 'ya'yan cikinsu ba, wallahi tallahi, saboda tana da juna biyu, idan mijinta zai sa turare sai ta ce ɗan dakata, sai ta ruga da gudu ta fita ta shiga wani ɗaki ta rufe. Mijin ya sa turare, daga window take cewa Allah kiyaye, ba za ta iya tsayawa kusa da shi ba. Akwai matar da in tana da juna biyu sai dai a yi ta rayuwa cikin wari, miji bai isa ya sa turare ba, in ya sa turare bai isa kusa da ita ba. Wai wannan duk saboda waɗannan 'ya'yan ake yi. Wata mata aka ce ta yi ciki, ita abin da ta fi sha'awa ƙanshin shadda.
Eh, ina shadda irin ta gargajiya ɗin nan, tsuguna ka jefa, an gane ta ai, mai tsutsotsin nan miliyan 23, wani na kan wani. Nan take zuwa ta je ta buɗe farantin shaddan, ta kifa kanta, ta shaƙi abubuwa, sai ta samu gamsuwa. Amma an ba ta turare kuma fa ba ta son turare. Me ya jawo? Cikin ne, shi kuma wannan mai son wari ne. Akwai masu cin ƙasa, ki ga mace tana cin ƙasa. Muna yara, baran faɗi sunansu ba, na san matan da suke tura mu duk inda aka zubar da yashi sai su ce aje a nemo musu dakuwa irin ƙasar yashin nan dunkulalliya, ƙasar kwari, aje a kawo mace ta cin ƙasa. Duba ƙasa appendix, duba ƙasa ciwo, duba ƙasa. Amma haka za ta yi ta cin taɓo saboda ciki. Akwai wanda duk abu mai daɗi ba ta son sa. Wata kuma yaji za a yi ta dakawa, ta yi ta ɗirkar yaji. In kin ga tana ta shan yaji kwano-kwano, to an samu juna biyu, duk ta shanye yajin gidan. Shi kuma cikin ne, yaron ne, shi kuma shegen son citta ne da shi. Ni wani abu mamaki yake bani wallahi. Amma tana haihuwa kuma za ta guje wa wannan yajin, sai abin ya ɗauke. Wata kullum da leda a hannunta da tsumma tana zubar da yawo. Bini-bini ana magana tsiyit, bini-bini an yi magana tsiyit, haka za ta ta tsura shi. Ka yi mamaki daga ina yawun ne yake fitowa. Kawai wai ɗan ciki ne fa na wata 2, wata 3. Da an ganta a leda a hannu sai a ce ga ta can, wance fa abin ya samu. Da Allah iyayena mata, ba a yi? Yanzu in gama wannan wahalar shikenan, yaro ya zo yana mun gatsali, ko yarinya ta zo tana mun gatsali, wai ita ma ta zama budurwa. Wata yarinya ta ce wa iyayenta, a yi min aure ko a ga tashin hankali. A a a a a. Wai ita ma ta kai, wai ko a mata aure ko a ga tashin hankali. Tunda auren arha ne, yalon bello ne, ai sai ki je ki siyo shi a titi ki kawo a leda a miki shi. Wahalar da mata suke yi akan ciki ba za a iya bayani ba. Akwai abin da ko likita sai dai ba da haƙuri kawai. Yanzu iyaye, yanzu ku ‘ya'ya ba za ku kula da wannan, ku tausaya iyayenku ba? To shine kurhan. Allah ya ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan. Wata 30 da ɗaukan ciki da yaye ciki, mace wata 30 take. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. A reni yaro, a reni mace, har mutum ya kai shekara 40, shekara kaza. Ta ina ya fito? Ta hanyar uwarsa. Allah ji kan iyayenmu. Bari ku sha wani mamaki. Ga wasu hujjoji da zan kawo. Allah ya fifita biyayya ga iyaye akan wasu abubuwa na farilla. Duk wani abin da aka ce fardu kifa'i ne, to biyayya ga iyaye ya fi. Kamar misalin jihadi. Kun dai san jihadi da falalar jihadi ko? Ai jihadi fardu kifaya ne. Idan kama bihi al-ba'd saqata anil baqin. Idan wani, in wasu suka je suka yi jihadi, an ɗauke nauyi ga sauran musulmin garin. To amma bin iyaye wani baya ɗauke wani. Ba a cewa in yayanka ya bi ubansa kai ko baka bi ba babu ba damuwa. A'a, ba a cewa idan niyar ki ta bi uwarta ke ba za ki ba. Babu fardu kifaya akan bin iyaye, dole kowa sai yayi. Muawiya Ibnu Jahima sunan shi kenan, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga baban shi. Baban ne ya je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya je yana neman shawararsa akan jihadi.
Sai manzo Allah ya ce da baban Muawiya, Jahima din kenan, sai ya ce da shi, kana da iyaye? Jihadi fa yazo zai tafi. Alaka walida, kana da uwa? A wannan riwayar cewa kana da uwa, mutum ne fa ya taho da takwabinsa da dokinsa da komai da kayan shirinsa zai tafi jihadi aikin Allah. Sai annabi ya ce, kana da uwa? Sai bawan Allah ya ce, eh, ina da uwa. Sai manzo Allah ya ce, izhab fa akrimha, an yafe maka jihadin, je ka ka girmama uwarka, je ka ka yi hidima wa uwarka, je ka ka taimaki mahaifiyarka. An ɗauke masa wajibcin jihadi, an ce ya je ya bi uwa. Ke kina da uwa? Kina da uwa? To ki je ki bi uwarki. Wallahi tallahi na kasa gane wa mama al'amarinta, bakin ciki ya ishe ni, na rantse da Allah ni ba ta so na, ni wallahi mama abubuwan da take mun ni na kasa fahimtar ta, bakin cikin da take kulla mun na rasa inda zan sa kaina, mama abin da take yi Allah ya sani, ba ma san abin nan, ba ma jin daɗin abin da mama take mana. Ki gama zagi mama, ke ma za ki zo ki bada maman yaro yana ce miki mama ai, ya zazzage ki ya keta ki. Tunda na fara karatun nan wata fata kifa kai ina ga abun nan karatun nan yau bai mata daɗi ba. Ki yi haƙuri, yau in kin koma gida ki gyara. Na gaya muku ai Allah yana iya jarraban ku da uwa mai damuwa ko? Haƙuri ake da su. Wani zai ce idan Allah ya jarrabe ni uwa mai matsala, na yadda uwarki tana da matsala amma sai ki haƙuri. Kamar yanzu Allah ya jarrabe ki da kanki yana yawan ciwo, za ki yanke kan ne? Saboda kina yawan shan magani kanki yana cinye miki magani. Ko Allah ya jarrabe ki da ciwon kafa, kafa tana ta cin kuɗi, za ki je ki yanke ta ne? Haƙuri ake yi. To haka in Allah ya jarrabe ki da uwa mai matsala, sai ki haƙuri da ita, a lallaba a rabu lafiya. Na yadda wallahi wasu matan iyayen suna da matsala. Ko jiya ma wata ta faɗa, wata yarinya ta ga ai an mai da hankali a wani ɓangare, ta ce wasu iyayen da za su su ta zagin ka, kuma duk da haka muka ba ta littafi sadaka. Na ce wannan fa ta daɗe ma za ta fara zagin iyaye a nan a lasifikan nan. Na yadda wasu suna da matsaloli irin nasu, amma ya ake haƙuri? Yau ina uwar wance tana kabari, ina maman wance tana kabari, sai ki haƙuri. Haka ke ma za ki zo ki haifu naki yayan su haƙuri da ke. Ke ba a san ma me zaki ba ke in kin haihu, wallahi ba a san me zaki ba. Wataƙila nafila ne na mahaifiyarki abin da take miki nafila, ke kan mugun halinki ma Allah ya sanya zaki kare da naki yayan. Allah kiyaye. Yanzu kun ga wannan jihadi ya zo zuwa, annabi ya ce juya ka tafi. Aka tafi jihadin aka ƙyale shi a gida. Annabi ya ce jihadin ka ka je kai ta hidima wa tsohuwarka. Ya ce na gode. Ya kama hanya ya tafi, ya je ya kama hidimar uwa. Manzon Allah ya ce wa shi wannan Jahima ɗin, baban Muawiya kenan, ya ce fa innal jannata inda rijlaiha, ka sani aljanna tana ƙarƙashin ƙafar uwa ne. Ko baki ji ba? Aljanna ki tana ƙarƙashin ƙafar tsohuwarki. Aljannarka tana ƙarƙashin ƙafar uwar da ta haife ka. Yau fa masifa ta kai gafa, uwa ranta zai ɓaci ta gaya wa ɗiyarta ta ce ki je ki nemo ta uwar ba ni ba, na haƙura da ke. Wallahi uwa ta ce tunda ba za ki abin da na faɗa ba, to ni ba uwarki ba ce, ki je ki nemo ta uwar. Kuma ba mamaki kin ga wannan abun fito na fiton nan da aka yi da yarinyar nan akan saurayi ne. Ta yadda ta saba da uwarta ta bi saurayi saboda soyayya ta lulluɓe ta. Ita ma 'yar zamani ne, ai budurwa ce. Wannan budurcin naki dan gajeren lokaci ne, zaki ki gama, zaki zama mama, zaki zama inna.
Har gwaggwama za ki zama. Yanzu duk waɗannan tsofaffin ga su a gabana, kun gan su nan duka, shekara 80, shekara 60, shekara 70, duk ga su nan a gefe na. Duk sai da suka yi rayuwa irin taku a nan kumon nan, ba abin da ba su yi ba, Allah dai ya kiyaye. Yanzu fa sun zama jikokinsu suke samun kwanciyar hankali da su. Sun haƙura, rayuwar ta canja. Ke ma nan da shekaru in Allah ya so yadda Allah ya ara mana, za ki dawo nan rumfar. Daga waccan rumfar za ki dawo ina? Nan. Ke ma hanya ce, kowa sai ya bi ta, sai dai bai samu nisan kwana ba. Aka ce ka je ka bi tsohuwarka. Aljanna tana ƙarƙashin ƙafarwa. Ban ji ba? Aljanna tana ƙarƙashin ƙafarwa uwa. Ashe in baki shirya da uwarki da ta haife ki ba, za ki iya samun matsala. A wata riwayar, Jahima ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yace inni aradtu an aghzuwa faji'tuka astashiruka. Ni ina son na tafi yaƙi, na zo ne ina neman shawararka ya Rasulullah. Sai annabi yace da Jahima, alaka walida, kana da uwa? Yace na'am. Sai manzo Allah ya ce izhab falzamha, tafi ka lazumci uwarka, tafi ka makale mata, tafi ka zama tare da ita. Yau 'ya'yan wannan zamani fallawa suke su gudu su bar iyayen cikin wahala. Ni na gaji da yawan bani bani, ni na gaji da yawan kaza kaza, ni wallahi zan tafi kudu. Ba kudu ba, ka je ƙarshen duniya. Za ka je ka gama nemo kuɗin da za ka nemo. Wata yarinya budurwa ƙarama 'yar shekara 10 ta zo ita za ta tatse ka. Ka bar uwarka da iyayenka cikin wahala, ka tafi wani wuri. Kuma na gaya maka, duk wanda ya cutar da iyayensa sai 'ya'yansa sun cutar da shi, sai dai in ya tuba Allah ya karɓi tuban shi. Ya ce izhab falzamha, ka je ka lazumci mahaifiyarka. Yanzu yau muna lazumtar su, gudun su muke yi. Da kin yi aure, kin samu gidan alheri, kin dan samu abin nan, kin manta da uwa. Daman ɗa namiji kam sai dai addu'a. Kaɗan ne daga cikin mazajen ma masu kulawa da iyayen nasu. Ka gama yi wa yaro wahala shikenan, in ya falla ya tafi, ka neme shi ka rasa. Yaro ya fasa kaza da daddare ya sha madara, ka ga yaro bulbul a ƙoshi. In ka je ka ga uwarsa a gida sai dai ka ga ƙashi, in tana dariya sai haƙori kawai ya ga. Yunwa shi fa jiya ma ƙashin kaza ya kakkarya. Daman za ki iya ci ki ƙoshi, za ki iya saka sutura, za ki iya kwanciya a wuri mai daɗi, za ki iya kaza, za ki iya kaza, ki manta da uwa ko ka manta da uwa. Wani kullum zai tafi umra aikin hajji sai ɗauki ƴar matarsa su tafi, ƙannan mata su tafi, yayyan mata su tafi, dangin mata su tafi. Allah maka albarka, ka kyautata wa dangin matarka. Uwarsa ba sai ya ce a ina hajiya ai ta tsufa, ai hajiya ai tsohuwa ce ai. Ka ɗauke ta mana ko keke ne ka ɗora ta akai a maka, ai akwai kekuna ko, idan ba za ta iya tafiyar ƙafa ba, kai ta tafi da ita, ka sai mata keke kai ta tura ta. Ana yin aikin hajji mutum ana tura shi. Hajiya wallahi karki yadda ɗanki ya ce miki hajiya joni kam kun galma da nawa ko kaza awala awala menene awala lafiya ko a waina ki ne ko me ko awala jama, ya zo ya miki yaudara wai wai baki da lafiya kaza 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 kaza, kina ciwon ƙafa, ki ce ɗauke ni in zan shiga jirgi ku ɗora ni. Idan aka sauka aikin ɗawafi da sa'ayi ku samu keke ku tura ni, ni kam sai na je Makka. Karki yadda ya ce miki wai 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 ba za ki je ba, wai kafa ki tana ciwo. A biya miki kuɗin turawa. Yanzu har mota ake samu a yi dawafi da ita a mota.
Ana yin dawafi a mota, ana sa'ayi a mota, an ci gaba. Haka kawai ya zo ya ɗauki matarsa ya ta kai take, kuma ya barki kina nan a tsugune, wataƙila baɗiwar haka ma kina kabari, ana ci ana ta fama. A'a, duk yanda za ki tatake shi, ki tatake shi. In ɗanki bai miki ba, wa zai miki? Idan bai taimake ki ba, wa zai taimake ki? Ya ce tafi ka je ka lazimce ta, ka taimaka mata. Fa innal jannata inda rijlaiha, aljanna yana wajen kafafuwar uwa. Wannan hadisin hadisi ne sahihi, ingantacce, tabbatacce. Kun ga shine ake cewa ai aljanna tana ƙarƙashin ƙafafuwan iyaye. Annabi ne ya faɗa. Allah ya ba mu ikon bin iyayenmu, Allah ya ba mu ikon kyautata musu, Allah ya ba mu ikon faranta musu. Za mu dakata a nan saboda yanayi na lokaci. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe, muna neman afuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.